Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Sadiya Haruna ta shiga uku a TikTok bayan tsiraicin Best Choice ya fito. J-Town ya cicciki wata tsohuwa kan siyasa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Sayyada Sadiya Haruna fa ta shiga tasku, domin kuwa a halin yanzu an sako ta a gaba a TikTok bayan wasu fayafayen bidiyoyin mijinta da ya leaking. Lalle wannan abu da ke faruwa a TikTok sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, domin ko yanzu sakin update kawai ake yi, abubuwan dai babu daɗin ji kuma babu daɗin gani. To lalle a halin yanzu abubuwan da suka ta faruwa fa abu ne wanda kwata-kwata ba a ji daɗin su ba, kan ganin yadda mijinta ake masa kallon mutumin kirki, amma kuma sai gashi an fito da leaked ɗinsa yana bidiyo tsirara, kuma an tabbatar da cewa shi ya yi wa kansa, ba wai wani ne ya kafa kyamara a munafurce masa ba. To halin yanzu dai 'yan TikTok sun samu abin magana, inda su Dadi Lola da sauran manya-manyan 'yan TikTok ke ci gaba da turura wutar rikicin itace domin ta ƙara ci. To masu sauraro, ga nan faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wato magana ake ta gwarzon shekara, gwarzon jarumi, wato King of Zalmalulu, Best Choice. Mun ga farin zalmalulu, mun ga baƙin zalmalulu. Wato jama'a, a ganin ku da farin zalmalulu da baƙin zalmalulu, wanne ya fi lasting? Wato jama'a, ko sai yanzu ni ma kaina ne yadda da maganin man fawa na Sayyada yana aiki, saboda gashi taki na Best Choice ya zama gwarzon jarumi na shekaran nan. Amma ni dan Allah dan Annabi, Sadiya Haruna, me yasa baki gina G Fresh ba lokacin da kuke tare, shi ma ya zama gwarzon jarumin nan? Me yasa baki mai haka ba? Gashi dai Best Choice kin zama da shi gwarzon jarumi na shekara. Wato wa'inda da suke da ƙarƙaramin zalmalulu, shawara, ku je ku tuntuɓi Sayyada Sadiya Haruna fa, ƙila sirrin nan yana daga cikin man fawa wanda take siyarwa fa. A magana ake ta gwarzon jarumi, a King of Zalmalulu, Best Choice. Waye jama'a, ku je ku sha kallo fa.
An shiga ɗakin Allah an mana addu'o'in banza, an biyo da munanan alkaba'i. Maimako mabiyanki su gaya miki gaskiya da cewa hakan bai dace ba, kuma ki gane kin yi kuskure, ki sauke wannan bidiyon da kika yi na wannan kuskuren, sai suka dinga ingiza ki, suka dinga ingiza ki, suna nuna miki da cewa daidai kike yi, har suke bin mu comment comment, suke cewa da cewa to an kai ku Ka'aba, an kai ku kara wurin Allah, kun zalunce ta, sai Allah ya nuna muku ishara. Babu irin zagi da cin mutunci da ban ba a comment section. Ina zuwa ina ta bi ina blocking mutane, saboda ni na gaya muku yanzu duk wanda ya zage ni blocking din shi zan yi, saboda ban ci miki ba, ban sha miki ba, ko ban barar miki ba. Abu ne ya faru, na ɗauka da cewa scandal ɗin na social media ɗin duka shirme ne kai, kowa is just doing it for the fun of it. Ban da mugun zuciya akan ki, ban da mugun nufi akan ki. Duk wannan abin da ake yi na ɗauke shi ne irin wannan ne kawai. You call me kwanakin baya and apologize to me da cewa you want us to settle this and that, this and that, rayuwar nan kaza kaza, kina jin daɗi irin content ina yanzu, kina jin daɗin da nake mining business ina abubuwa na, ga neman kuɗi da nake kaza kaza. Ce miki eh, fine, it's okay. Da kun samu dabon ku da ke da kawai, ban saka baki ba, nawa ido. Babu irin karin da bata kama gatan da ranta. He told me almost everything, amma irin why will I involve myself in the drama? Ba ruwana. Wannan ta bani duk abin da kika yi da Jesus and everything, but I must still, I not feel the need in saka kaina a ciki. Wannan that aside, duk wannan drama din is because abin da ke mana a zagon kasa da abubuwa da ke shi yasa mu muke retaliating a social media. Sai ki duba da kika je can, in dai abin da muke miki is getting to you, sai ki ce ya Allah, na roke ka, ka shirya bayan Allah nan, sun nuna min da cewa su makiyana ne, kuma suna so su ja min bala'i, suna so su ja min masifa, amma Allah, na roke ka shirye su. Na rantse da girman Ubangiji zan fito in yi bidiyo har haƙuri suna iya ce miki ya haƙuri, amma kika ce tsini wanda kika mana ma yafi wanda kika ma wancan ogan. Me na miki? Ko kuma mutane yan duniya na da ke ku ne masu kai mutane wuta. Maimako ana aikin Allah ba a ganin ku a wurin aikin Allah, sai inda ake bala'i da masifa da kuma inda ake tozarta yan adam. Nan na gaji, na yi aikin shinkafa, na kai Aminu Kano, na raba abinci, na dawo. I'm so tired. Da daddare can dare na soya cincin, ina gana kai kusan 12 ne ko 2 ne, ina soya puff puff. Na gama soya puff puff in the morning, na sake kwaba wani puff puff na soya, na ɗaura ruwan kunu. Wanda suke taya ni suka taya ni, muka dama kunun nan muka raba ma yaran almajirai. Na zo ban yi baccin kirki ba, ina ga na ɗan sha Fanta na ne, na ce bari ɗan gishin kiɗa. Na tashi na ga miss call ɗin Abdul Gaya, na ce let me call him. Na kira shi, ya ce min da cewa daddy, interview da muka yi magana. Na ce kana ina? Na ce Abdul, zan zo.
Saboda na zo garin Kano severally, abin na ce mu haɗu mu interview ɗin nan, ban ce na interview din ba. Kun gani ragajab ɗina, na je ba inda nake. Inda za a bani dama a bani tabarma a wurin na kwanta na fara bacci, sai na kai awa 10 ma ina bacci. I'm so tired, I'm so exhausted, saboda ina aikin Allah. Kuka bi ni comment section kuka ce addu'an wace ce uwar gijiyarku ya kama ni ga inda na yi muni, ya filter duniya ce, kaza da kaza da kaza. Kuka dinga zagi na, babu irin cin mutunci da ban gani a comment section. To yanzu wa gari ya waya. Duk da bana murna, bana mutum fatan banza, amma ina gaya muku wannan abin, ku dinga jin tsoron Allah. Ke kuma barin baki shawari, kar wannan abin kwata-kwata ya taba sa ki ce zaki bar mijinki. Allah shine shaida na jira daɗin abin da ya faru da wannan bawan Allah. Ya min zafi. Throughout yesterday I've not been myself. Saboda me? Kuka duba nawa duniyan take da za ka ji daɗi kai murna. Sa ka ji ni tun jiya, tun da ne wannan bidiyon na ce Allah ya nuna ishara, an yi walƙiya kuma an ga haske. Wallahi I've not been myself. Na tausaya ma wannan abin. Ni dai shawari zan baki, kar ki taɓa sakewa ki ce wannan dalilin shine zai sa ki rabu da mijinki ko kuma ku rabu. The deed has been done, it has been done. Duk wanda zaki je ki sama, shi ma irin hakan take. There is no perfect marriage a rayuwar nan. Mata da yawa sun san mazan suna aikata abin da ya fi haka wasu, amma suna rufa musu asiri saboda wannan darajar auren. An san da cewa abu ne da ba shi da kyau, ba za ka ji daɗi ba, amma addu'an da zaka dinga mutum shine Ubangiji Allah ya shirye shi ya kubuto da shi. Dan ke kanki ma ba daidai kike aikatawa ba. Terar magana a social media ba ta da amfani, ba ta ga rana ba. Rabuwa is never an option miki. Kai kuma bawan Allah, duk inda kake, ina maka fatan alkhairi. Ka dage da addu'a, ka dage da addu'a. Dama jarabawa ce ta rayuwa, kuma tun ran gini tun ran zane Allah ya riga ya rubuta. So ni ina muku fatan alkhairi. Dan Allah dan Annabi, mutane, idan abubuwa sun faru makamantan haka, kar wai soyayyen da kake ma mutum a matsayinka na fan ya sa gagara gaya masa gaskiya. Ka dinga aibata wasu saboda ka daɗaɗa ma wani, saboda dukkan mun nan mutane ne, kuma Allah shi ko na kowa ne. Ba ruwan Allah da ka fi son wannan ko ka fi son wancan. Shi Allah yana ƙaunar kowa, wanda ma ya fi tsoronsa shi yake so. To baka san ya wannan wanda kake bin shi da munan alkaba'i yake tsakaninsa da ubangijinsa ba. Ina bar ku lafiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya caccaki wata tsohuwa kan rikicin siyasar Najeriya. Aminu J Town ya alaware da wannan tsohuwa wanda ta yi faifan bidiyo a kwanakin baya inda ta zagi Warkal, sannan kuma ta ce Warkal mutunci, sanda ta ce Warkal bai kamata ba saboda abin da ya yi a kan su Ɗan Bello, inda ta bi goyon bayan Ɗan Bello, wanda a lokacin da wannan tsohuwa ta samu tausayawan mutane, inda mutane suka dinga cewa babu Allah miki albarka, kina son talakawa. To sai dai kuma daga bisani da aka ga Warkal ya je ya kai mata gaisuwa inda ya bata wasu sulalla, sai kuma aka ji daga baya ta dawo tana yi wa Warkal addu'a kan Allah ya kare shi, ai tsautsayi ne ya sa ta zage shi. Wanda hakan ne sa Aminu J Town ya ce to lalle fa da biyu, domin zaɓen 2027 sai an yi da gaske, saboda yana ji a jikinsa talakawa ka iya dawowa su zaɓi Tinubu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.
Wai waye?
Kun tuna da wannan bidiyon?
Wani suna ne Warka dan ubansa. Dan gutsun Warka, kai ma kana daga cikin wanda aka ba kuɗi, to ubanka ya ci kutuma bura ubansa Warka. Dan kutuma bura ubanka. To Warka, ka ci durun Warka. Warka, ka ci durun Warka.
To fa lokacin da wannan bidiyo ya fito, mun jinjina ma Hajiya Hafsa Ibadan, aka dinga ihu ga mai san al'umma, mai kishin talakawa, saboda Dan Bello ya fito ya faɗi gaskiya, Warkal ya against ɗin shi, ta fito ta caccaki Warkal. To fa ta janye kalamanta, bari ku ji.
Jira, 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 ɗan Bello. Ni ɗan Bello ma na yi ihu, na yi waye, na yi ihu, na yi waye, ni ban gani ba an yi ɗayan gari. To Ubangiji Allah ji kan mahaifa Warkan.
Amin.
Warkan, Allah ji kan mahaifa.
Amin.
Warkan, na yi zagi. A yafe.
Amin.
To wannan shine Najeriya kenan. Shi yasa nake tabbatar muku ko zai wahala yan APC ba su ƙara cin mulki a ƙasar nan ba. In dai kuɗi zai sa ka warware kalamanka, to Allah ya sa mu dace.
Jira, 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 ɗan Bello. Ni ɗan Bello ma na yi ihu, na yi waye, na yi ihu, na yi waye, ni ban gani ba an yi ɗayan gari. To Ubangiji Allah ji kan mahaifa Warkan.
Amin.
Warkan, Allah ji kan mahaifa.
Amin.
Warkan, na yi zagi.
A yafe.
Amin. Ya yafe.
Dan baba, Ubangiji Allah ya ji kan mahaifa.
Amin.
Ubangiji Allah ya ba ku zama lafiya.
To masu sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Sadiya Haruna ta shiga tasku kuma ta shiga uku a TikTok bayan tsiraicin Best Choice ya fito fili a halin yanzu. Lalle Sadiya Haruna ta shiga taskun da gaske saboda abubuwan da ke faruwa yanzu haka an sako ta a gaba, inda ake ta alawadai da abin da mijinta yi. To sai dai kuma a wata ɓangare mutane suna cewa ba za ta karta damu saboda waɗannan abubuwan ka iya faruwa da ɗan adam, jarrabawa. Wanda hakan ne ya saka hasu G-Fresh da sauran manya-manya suka sako ta a gaba. Kana kuma kun ji cewa Aminu J Town ya caccaki wata tsohuwa kan rikicin siyasar Najeriya. Inda a halin yanzu J Town ya ce ya yi alawade da wannan tsohuwa, wanda a kwanakin baya ita ne ta fito take yin murna da kuma caccakar suwar kal saboda sun yi against ɗin Ɗan Bello. To amma a halin yanzu fa an ga wannan tsohuwa ta fito fili ta ce Ɗan Bello fa bata ga saƙo ba, saboda haka ta daina yin sa. To masu sauraro, na muka karkare cakwalkwalin labarin namu. Kar kuma ta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.